Na yi imani ka taɓa sa wannan a ranka ko ka taɓa sa wannan a ranki. Wannan bayanin da zan yi, na yi imani ni da nake magana tabbas idan aka ce maka ga wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki kaza a yi kaza yana maganin kaza, a ɗauki habbatu sauda a yi kaza tana maganin kaza, a ɗauki zuma a yi kaza tana maganin kaza, sai ka ce to bari mu gwada mu gani, shi kenan ka faɗi. Ai ka faɗi kawai, kin faɗi. Duk abin da ya zo daga nassin Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sam'an wa ta'an ake so ka ɗauka ka yi da yaƙinin kana kawai ka yi Allah kana yi kawai kai ka yi da yaƙinin Allah ya biya ma buƙata, ba wai Allah zai biya ma buƙata ba, a ka ɗauka kawai kana yi Allah ya biya buƙata. Shi yasa so da yawa mutane da yawa suke shan wahala, sai a ba da taimako sai mutum yana ƙila wa ƙala, to bari mu je mu gwada mu gani ko zai yi ko ba zai yi ba. Kuna ina cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo teku ya zo kuma za su ɗauki za su ya'ani za su je yaƙi kan tekun, ya ce ya yarda da Allah kuma ya yarda da manzo Allah, ya san Allah ba zai tozarta su ba. Ya yi bismillah ya hau kan teku a kan doki kuma suka tafi. Yadda da yaƙini kenan. Ga sahabban da suka je wajen wani sarki suka nemi abinci da sauransu, wancan kissan aka hana su, sai kunama ta ciji ɗan sarkin ne ko sarkin ne, aka zo aka ce da Allah ko sun san wani abu da za su yi. Me suka yi? Ruƙa suka yi masa da fatiya, cizon kunaman ya tafi. Yadda da yaƙini kenan. To in aka ce maka ga abu na taimako na magani ko na hadisi ko tsibbin nabawi ko tajriba wanda muke ba da muke cewa a jaraba, ka yi da yaƙini, ki da yaƙini, wallahi za ka samu biyan buƙata. Rashin yin yaƙini shine ko kun yi ba abin da zai yi. Manzo Allah sai salama ya ce duk mutumin da ya tashi da safe bai yi brush ba, bai wanke baki ba, ya ɗauki dabinan ajuwa wanda muka sani ajuwa Madina guda 7 ya ci, ya ci, duk wani sihiri, duk wani makaru, duk wani abin da wani ɗa zai ƙulla maka, in Allah ya da ya warware, in an yi, in an maka, in muka yi shi da Hausa mu ce asiri, duk wani abu da wani zai je ya ƙulla maka ko ya ƙulla miki, kika ci gaba da amfani da ajuwa, in an yi sai ya gargaya karki bi iznillahi, kuma an gwada yayi. Ka yi da yaƙini, wallahi zai yi. Kuma idan wani mugu ko ta muguwa tana da yaƙinin taimaka, ba abin da zai same ka. Ajuwa guda 7 da asuba kafin ka ci komai, ko brush ba a so ka yi, ka ci, ka ƙara, kai wajen kwana 7 ko kwana 40 kana yi, duk sihirin da ke jikinka wallahi sai ya lalace. Daga bakin manzon Allah, ka riƙe ka yi da yaƙini, an gwada wannan yayi yayi yayi, kuma ga yanan ku gwada fi sabilillah.